Assalamu alaikum ‘yan uwa, barka da wannan lokaci kuma barka da kasancewa da mu. So wai ina da wata guntuwar tambaya ne wa duka duk wanda bidiyon nan ya same shi. Kana yin amfani da wayarka saboda mene? Chatting, kallon bidiyo, TikTok, ɗaukan hoto, jin waƙa ko kallon fim? Mu dai muna ɗaukan wayar da yake ɗauke a hannunmu, muna ɗaukan shi a business ne. Wannan business da muka ɗauke shi, kowa da kowa da yake cikinmu shi ma in ya ɗauke shi haka zai samu munanan kuɗaɗe. Munanan kuɗaɗe shine ba wai kuɗi na haramci ba, a'a, kuɗi ne wanda za ka same shi ta hanyar halal kuma cikin sauƙi, amma fa sai ka yi aiki tuƙuru. Cikin sauƙin shine lokacin da ka iya, za ka ga kana samun kuɗi fiye da tunani, za ka ga kana samun kuɗi yadda ba ka tunani. Wannan bidiyo zan yi shi ne ba don komai ba sai don mutane da suke cewa affiliate marketing ƙarya ce, affiliate marketing ba gaskiya a ciki, affiliate marketing this that this that. Wallahi duk wanda ya ce maka wa affiliate marketing ba a ɗaukan mota, ba a ɗaukan gida, ba a ɗaukan mashin, ba a ɗaukan takalmi, ba a ɗaukan littattafa da sauransu a tallata kuma ka samu kuɗi, ƙarya ce. Sai dai wanda bai iya ba kawai sai ya ce bai iya ba, amma muddin za ka iya shi za ka samu kuɗi, kuma wallahi babu business da za ka sake yinsa sama da wannan. Wannan waje ne da kayayyaki ne duk na mutane. Kayayyakin mutanen nan kamar yadda kuke gani yanzu a gashi, za ku ga akwai jakukkuna, takalma, kayan sakawa, ga nails, ga kuma rings, ga littattafa, ebooks, takalma haka da sauransu, dukkanin nau'ikan abubuwa, agogo kun gani, har da kayan abinci, recipes, so duka suna ciki. So me yasa na yi wannan bayani? Wannan account ɗina ne wanda in ba ku manta ba a kwanakin baya na nuna muku yadda na samu $700, ga yadda na samu $9,000, wanda na sai da kaya na miliyan 140 ta hanyar affiliate marketing. Da na siyar da kayan na naira miliyan 140, ni kuma suka bani naira miliyan 14 commission ɗina. Kuma wannan na same shi ne a kwana nawa? Na same shi ne a kwana bai cika kwana 27, 28 in ba ku manta ba, wanda har na yi bidiyo a kai. Ina da monthly viewers a wannan lokacin a wurin mutum 50,000 da wani abu wanda suka zo kan kayana suke so, wajen 53 zuwa 54, 53,000 zuwa 54,000 suka zo. Yanzu ga wannan kun ga yana promoting mota ne, kun ga yanzu wannan mota yake siyarwa. So wani kuma kun ga gida. Wannan duka su ne affiliate marketing. Kun ga wani gida, wani gida yake siyarwa, kun gani, 20 by 30 feet small house plan, 6 by 9 meter and 2 bedroom, waye waye ɗinsa. So kada ka karyata dukkanin abin da ka san an ce maka ana samu a online. Kai dai in baka iya ba, ka tsaya da wannan mentality ka baka iya din ba, amma kada ka musunta. So dukkanin abin da ka sayar, in ka sai da abu na $100, za a baka dala nawa? Za a baka $10. Dukkanin abin da ka sayar kana da kaso 10 a cikinsa. In ka sai da abu na $70, za a baka $7. In ka sai da abu na $30, za a baka $3. In ka sai da abu na $2,000, za a baka nawa? Za a baka $200 duk siyarwa da kai. Ba cuta ba cutarwa, ba tare da kai ka san mai kayan ba, ba tare da kai mai kayan ya san ka ba, za ka je ka yi wasu abubuwa ka kuma ringa saka kayayyakinka su zama naka. Wannan kayan da zaka saka za su taimake ka wurin kana zaune kaga ka samu kuɗaɗe ba tare da ɓata lokaci ba. Yanzu ga wata mota ma kun ga, a family SUV with mene off-road capability. So kun gani, wayannan duk kayayyaki ne na mutane, kuma in ka je za ka saida. Yanzu nan account ina ne, gashi danciromatv.com, wannan website ina ne kamar yadda kuke gani, amma ba wai sunanka da ka zo ka saka wai Dan Ciroma ko a'a, sai na saka Radiant Rebellion Fashion. Kun gani, Radiant Rebellion Fashion, Luxury Fashion Fix. Kun gane wannan? Gashi yanzu ina da a wannan watar, yanzu yau muna 11 ga wata, mutum biyu 2.4K Mutum 2,400 suka zo wannan shafin nawa a wannan watar, wanda ban san wallahi wannan watan ma ban yi komai ba, babu abin da na saka a wannan watar. So amma kun kalli tsofin kayayyaki na. Yanzu nan ina sai da nails ne. Wannan kun ga scooter, akwai bidiyo, in ka bibi bidiyon na da baya zaka ga yadda na ɗauki wannan scooter na tallata. Wannan mota ne Lamborghini, na ɗauke shi nake siyarwa. Kun ga abubuwa da dama. Wannan store ina ne, wannan store ɗina ne. So gashi nan har mashin, kun ga ina sai da mashin. Gashi ban san me mashin ɗin ba, amma in aka zo za a saya, ana siya. Yanzu iPhone 16 lokacin da ya fito, Allah kaɗai ya san nawa na samu a kansa. Saboda me? Duk wanda zai siya iPhone 16 ba a samu a shago, ana siyan shi a menene? Ana siyan shi ne online. To ni kuma sai nake musultawa, da nake musultawa sai nake me kayan sai ya dawo nawa. Sai ka zo ka yi amfani da link na ka siya. In ka siya, sai ka gani ya ajiye mun commission ɗina. Yanzu kamar wannan, kun ga nails ne, kun gani nails ne, wannan duka nawa ne. In ka siya, su kamfanin su ne wanda za su kai wa mutum kayansa, kai kuma sai a biya ka commission ka. Mutum yanzu yana clicking, mutum yanzu yana taɓa kan nan, mutum yana taɓa kan nan ko ya biyo ya taɓa nan, direct za ta kai shi kan me yake da suna, za ta kai shi wurin da zai biya kuɗi. Ni kuma da ya biya kuɗi za a biya ni. Kun gane? So duk irin waɗannan, kun ga wannan kayan abinci, yes. Kun ga yanzu wannan Ultra ne, Samsung Ultra. Kun gani Samsung Ultra, wannan nawa ne. Kun ga jakukkuna, abubuwa da dama da nake siyarwa. Na samu kuɗi ban san adadi ba. Lokacin da na samu miliyan 14 nan, naira nawa na kashe? Dala 300 na kashe. Na yi advert, na sa Turawa suka gayyato mun mutane masu saya. Na kashe dala 300, na samu dala 9,000. Eh, na kashe naira 700,000, na samu miliyan 14. Kun fahimta? So da za ka iya yin advert. Yanzu kullum nakan muku misali, su Malam Bilhaki, su 'yan Rufaida Yogurt, su 'yan mai suna wannan abun man ne, bakin man nan, Amasco, yes, su Amasco duka advert ne. Suna biyan kamfanoni irin 'yan drama Hausa, 'yan media, 'yan social media, 'yan waye 'yan waye su tallata musu, sai ka ga abun ya zama viral, abun ya sanu. To kai ma za ka iya biyan wannan website ɗin, kayan ka za su zama su ne a ina? Su ne a sama. Yanzu duk wanda ka kalli kayan shi a saman nan, wa'annan daga hawan mu aina su muka fara gani. So in kana so kayan ka ya zama a sama, so za ka biya su kuɗi wanda ana fara shi ne daga dala 70. In ka biya su dala 70 ɗin nan, kullum za su kawo maka mutane mutum 2,500 za su kawo maka duk rana. A cikin mutum 2,500 ɗin nan, kana tunanin ko mutum uku uku ne suke siya, ka ɗauki kaya mai dala 20 20, ai ka samu. Ka kashe dala 70 a rana, ka samu dala 60, kuma dala 60 nan so 10 ka samu dala 600. Me ya rage ka? Sai wallahi da kuɗi ake samun kuɗi. So wannan shine, duk wanda ka kalli yanzu wannan nasan na a sama, wanda ka ga wayannan masu kaya a sama, wallahi duka biyan kuɗi suka yi aka saka kayan su su ne a sama. In baka biya ba, naka zai tafi na tiriliyan kaza a can ƙasa, babu mai gani, sai dai wanda Allah ya sa da rabo. To amma idan kana saka kuɗi a ciki, kayanka ya zama yana sama, mutum yana zuwa zai gani, a yanzu iPhone 17 ya fito, ko sai kai faka-faka ka je kamfanin iPhone, sai su baka kayan. Zaka karɓi kayan a hannunsu. Bayan ka karɓi kayan a hannunsu, za ka yi me? Kana karɓan kaya a hannunsu, za ka je ka zo ka saka, sai a ce, "Ah, iPhone 17 ya fito." A haba, sai ka ga mutum yana browsing. So in kai advert, sai ka ga kowa ya ga iPhone 17 ɗinka a sama, sai ka ga ana ta siyan naka, ana ta siyan naka. Maybe ya fito a naira miliyan 5 ko miliyan 4, ana ta siya, ana ta siya. Duk in ya fito a miliyan 4, maybe mu ce dala 3,000, to kai kuma kafa kana dala 300 ne duk wanda ya siya, naira 470,000. Me ya rage ka? Kuma za ka iya mutum, za ka ga mutum 10 sun siya, kai ma ka samu miliyan 4 da wani abu ko sama da haka. Kun fahimta? Da ka yi searching me abin da yanzu yake trending, me abin da yake so. Yanzu iPhone ya fi komai yayi. Mutane ana ta jira iPhone 17 ya fito, iPhone 17. Yanzu ana ta rushing na iPhone 16. Ran da ka ji iPhone 17 ya fito, sai ka je kamfanin iPhone, kai affiliate ne, ka yi rijista. Za ka je, wallahi ba kamfanin da bana zuwa. Kamfanin LG, Kamfanin Samsung, kamfanin Mercedes, kamfanin Toyota, kamfanin LG, kamfanin dukkanin abin da nake so dan zo ni kuma kayan nan. Yanzu waɗannan kayan duka nawa ne. In har ka siya wannan kayan, ga sun nan, kaya ne sun fi guda 100. Idan har ka siya, kaga har su speaker, gajeren wando, duk ina siyarwa. Ban san masu shi ba, amma kana siya ni za a bani commission na. So wannan shine abin da muke cewa mene? Shine abin da muke cewa affiliate marketing. Amma duk wanda ka zo bai koyar da kai wannan ba affiliate marketing, wallahi mai yaudari ne. Ya koyar da kai yadda zaka ɗauki kaya, zaka shiga kamfanin LG, zaka shiga kamfanin da duk kake bukata ka samu kaya. Wanda yanzu zan je in login mana cikin account ina, yanda in an siya kayan zaka gani mutane nawa suka bibiya, mutane nawa suka yi clicking, mutane nawa kuma suka siya kayanka, duk zaka gani. Mutane nawa suka kalla, mutane nawa suka yi saving, nawa ka samu, duk zaka gani. Ina fata kun gane. So yanzu baran je in mana misali, zan duba mana in gurin da zaka ga clicks ɗinka, zaka ga komai insha Allah. Yanzu zan je in nuna mana sai mu gani. Wannan shine waje da idan an siya kayanka, gashi nan sales, zaka ga kayan nan nawa ka siyar, nawa ka samu, mutane nawa suka danna link ɗinka suna son kayan, sannan nawa conversion. So wannan account ina ne, wannan ware na wane, gashi kamar yadda kuke gani, shamsuddin Shehu dan Ciroma@gmail.com. Wannan account ina ne. Na earnings ɗin, inda zan clicking muku nan, za ku ga history na. So baran nuna ba. My shop, wannan shop ina ne, duka kayayyakin da na ɗauka nake amfani da su. Sannan ga links ɗin. Yanzu in na shiga kamfanin ko ina ne, in na je kamfanin LG, na je kamfanin, duka kamfanin da nake so, za su bani link na kaya, wanda an siya kaya da wannan link ɗin nawa, sun san ni na siyar, kuma za su biya ni kuɗi na. Kun fahimta? Yanzu a nan, a gashi yanzu a nan kun ga, ok, bari dai in duba muku misali one day. Gashi kwana ɗaya, a kwana ɗaya da ya wuce ban sai da kaya ba. Kun gane? Baran ga one week. One week ma kun ga ban sai da kaya a sati guda. Na gaya muku yau 11 ga wata, wannan watan ko saka kaya ban yi ba saboda busy da na shiga. So baran ga one minute. Kun ga a cikin one minute, a minti ɗaya, kun ga na samu clicks. Kun gani, na samu clicks biyar. Mutum biyar ne suka clicking mun kaya a cikin me? A cikin minti ɗaya mutum biyar suka yi clicking. Kun ga akwai high tendency akan cewa mene? Za a siya kayana. To a cikin minti ɗaya mutum biyar sun yi clicking, amma kuma babu wanda ya saya. Kun gani, babu sales. Kun gani, babu conversion. So bari mu je 3 minutes. A minti, wow, that's correct. Yanzu ku ga $70. Minti 3 da ya wuce, minti 3 da ya wuce na samu me? Na yi sales. Kun gani, $70 a minti 3 da ya wuce na sayar, na samu $70. Kun ga conversions ina. Yanzu wannan commission ba za su saka maka komai ba sai after 24 hours. Sai mai after 24 hours za su saka maka. Kun ga mutum nawa suka yi clicking? Mutum 292. Ɗazu na muku wani statistic, na ce muku mene? Dukkanin advert da kai, in ka kashe kuɗi kamar dala 70 ya yi sama ake advert. Za ka zaɓi kaya da kake so. Kayan nan za ka iya ɗaukan mai dala 2,000 ka kuma tallata a saka maka shi ne a sama. Ba ka taɓa saka kuɗinka sai ka yi tunanin menene abin da zai fice ka. Misali, yanzu da na zo zan yi advert, ko ba wai komai zan ɗauka ba, a sai na duba a America me aka fi siya, wata kalan mota aka fi siya, wani kalan jakka aka fi siya, kai menene ma abin da suka fi siya. Ko gurin da zaka je ka statistic, ka yi surveying, ka investigating, ka ga menene abin da aka fi siya a wannan watan. So sai ka yi advert a kansa, sai ka duba mai higher payout, wanne ne ya fi tsadan kuɗi ko kuma wanne ne yake da madaidaici aka fi siya. Best seller, ka duba best seller rank, abin da ake siya maybe dala 200. Kaga kana da dala 20 duk siyarwa. Dala 20 ai ba karamin kuɗi ba ne. Sai ka ga ka yi advert, ka samu wurin dala 700 a kansa, dala 600, dala kaza.
Kun fahimta? Yanzu ku ga wannan, wallahi ban yi advert ba, kuma ban sai da kaya, ban ɗaura kaya a wannan watar ba, amma ku ga yau minti 3, minti 3 kawai, gashin nan, minti 3 da ya wuce na samu dala 70. Kun gani, mutum 200 ne da 90 da wani abu suka clicking. Kun gani? So mutum 292 nan da suka yi clicking, kun ga na ce muku duk in kai advert dala 70, duk rana za su kawo maka mutum 2,500. So gashi yanzu ba mutum 2,500 ne suka yi clicking ba, a mutum 200 ne da 90 suka clicking, amma na samu dala 70. So tunda na samu dala 70 din nan, yanzu ku ga, tunda na samu wannan dala 70 din, so idan ka kaddara kuma mutum 2,500 ne suka zo, ba mutum 290 ba, to nawa zan samu? Misali mu ce duk mutum 300 zan samu dala 70. To yake yi lissafi 300 kafin mutum kuma a haka sai sun running maka na kwana 10, sai sun kawo maka mutum 25,000 a cikin dala 70 da ka biya. Dala 70 fa, zallan dala 70 za ka biya, amma za su kawo maka mutum 2,500, a 25,000 suka ce za su kawo, kuma haka suke kawowa. Wani lokaci kuma bare kai haka ba, amma za su iya kawo maka mutum 15,000 ko sama da haka. Wata ran kuma su iya kawo maka mutum 30,000 da wani abu. So ka yi lissafi a cikin sunan kayanka, kana tunanin nawa za a siya. Yanzu bari mu duba wani kaya ne. Good, kun gani? Kun gani, ɗazu na hau kan wannan abin nan ɗin, ɗazu na hau kansa. Kun ga link na, ga kayan da aka siya nan, gashin nan, kun gansa? Ga kayan da aka siya a kamfanin Walmart, gashin nan, a kamfanin Walmart. Wani kamfani ne da ake cewa Walmart kamfanin. Ga kuma kayan nan. Ɗazu na hau kan wannan nail ɗin, ɗazu na hau kan wannan nail ɗin. Baran ɗan muku zoom. Ɗazu na hau kansa a kayayyaki na, in kun lura. So kun ga yanzu definitely da naga wannan wani ya siya, zan iya advert a kansa. Sai na advert akan wannan nail ɗin. To definitely ne advert akan wannan nail ɗin, sai an siya kayana. Me yasa? Saboda yanzu gashi ban yi advert ba har an siya, kuma mutane suna ta clicking a kai. Kun fahimta? Mutane suna ta clicking a kai. Wow. So duk inda yanzu na yi advert a kai, duk inda yanzu na yi advert a kan wannan kayan, na san zan samu kuɗi. So sai na je na kashe dala 70 a ciki, sai na yi advert. Kuna tunanin nawa zan samu? Yanzu gashi kun kalli, a minti 1 ba abin da na sayar. Kun gani, sai a 3 minute back. So wannan shine. Yanzu inda zan taba nan, za ku ga all time earning ɗina a wannan shekara. Kun fahimta? So wannan shine abin da ake cewa affiliate marketing. Ga kuma date, kun ga yau 12 ga watan nawa? Ok, from January 12 to April 12, statistic in kenan. So amma wannan kun ga na one day, wannan na one week, wannan na one minute, wannan na 3 minute, wannan kuma na wata ɗaya, watan da muke ciki kenan, wannan kuma na shekara. So baran taba wannan ba, baran taba na ƙarshen nan ba, saboda mutane sun samu ido, baran taba shi ba. Wannan in na taba shi ne na ƙarshe, shine shekaran nan daga January 12 to yau April 12, shine zaka ga duka all time earnings ɗinka a wannan shekaran. To baran taba shi ba shi, ku yi haƙuri. So amma yanzu kun ga wannan watan, yau muna 12 ga wata. So amma ku ga a kwana ɗaya ban sayar da komai ba, a one week ban sayar ba, a one minute ban sayar, amma a minti 3 da ya wuce daga lokacin da muka hau, sai gashi na samu mene? Na samu $70 of sales. Kun fahimta? To kaga wallahi ban san na samu wannan kuɗin ba, ban sani ba, wallahi ban san na samu ba, amma kun kalli me? Cikin iko na Ubangiji. Kuma yanzu ina zuwa nan account, ina zuwa nan account, zan yi withdrawing kuɗina. Ina zuwa zan yi withdrawing, ko na zo earnings, ko na zo earnings. Ina hawa zan yi withdrawing kuɗina, zai sauka. Ina hawa zai sauka. So wannan shine abin da ake cewa affiliate marketing. In ka san kana da tambaya akan affiliate marketing, feel free and ask in the comment section. Insha Allah zan yi bakin ƙoƙari na na amsa muku tambayoyinku. Ina ma kowa fatan alkhairi. Kuna tare da Dan Ciro Manaku. Kar ku manta, A description akwai group ɗinmu na Telegram. In kana so ka yi joining, ka je ka ɗauka. Idan kana so kuma mu baka mentorship ta yadda za ka ringa ɗaukan kaya one on one, ko kuma mu baka course da zaka kalla, duka zaka iya mana magana, sai mu guiding ɗinka through, kai ma ka fara samun irin wannan abubuwan, ka ke ɗaukan kaya, ka ke ɗaukan dukkanin abin da kake so, ka kuma samu kuɗi insha Allahu ta'ala.